Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda Sultan ya ce, "Ya Allah." Ya kama kansa da sauri ya yi baya kamar zai faɗi. Adnan ya riƙe shi da sauri. Zai samu sauƙi insha Allah, mu ci gaba da addu'a. Ɗaga kai yayi ya kalli abin da aka rubuta a saman ɗakin kafin ya tura ya shiga. A kwance take, an nannaɗe mata kanta da farin bandeji inda ta bugu. Drip ne a ɗaure a hannunta wanda yake shiga a hankali. Babu kowa a ɗakin. Kasa ƙarasawa yana jin kamar ba zai iya ƙarasawa ba, kamar ma ba zai iya takawa ba yake ji. Ganin ta motsa ya sa shi ya isa wajen ya tsaya a gaban gadon. Fuskarta ta yi fari sosai ta faɗa, hannu ya kai ya shafi gefen fuskarta. Ya kama hannunta guda ɗaya ya riƙe a cikin nasa, yana jin zafin jikinta da nashi na haɗuwa waje ɗaya. Kansa ya ɗora a saman gadon daidai inda kanta yake. Yana jin kamar ya cire ciwon ta da na Safwan ya ɗora a kansa. Ba su cancanci kasancewa a wannan state ɗin ba saboda shi. Sultan. Ta kira sunansa a hankali. Ɗagowa ya idonsa ya sauka a cikin nata. Ya mata murmushi da sauri ta mayar masa tana ɗaga hannunta ɗayan. Kar ki motsa, I'm here. Me kike so? Kina son wani abu? Girgiza kanta ta, hawaye na gangarowa daga idonta. Kar ka sake tafiya ka bar ni. Ba zan sake ba, I promise you. Duk inda zan je tare za mu je. Murmushi ta, shi kuma ya kissing ɗin saman idon da ta yi saurin rintse idon tana jin wani irin feeling. Me ya same ki a ƙafa? Ya faɗa yana taɓa ƙafar daidai wajen da suka ɗaure. Wajen ya yi shati ya yi ja abinka da farar fata. Wai don kar na gudu, ta yi maganar a hankali tana tuno abin da ya faru. Shiru ya kalli ƙasa bai ce komi ba, bai san kalar rashin mutuncin da zai yi wa Madaki ba idan suka haɗu. Haɗuwarsu ba za ta yi kyau ba, zai nuna masa ya taɓa masa abin da ba zai iya ƙyale shi ba. Tunowa da ya yi da mutanen da ya gabatar masa a matsayin iyayensa, ya tabbatar da Madaki ya gama raina shi. Raini irin na ƙaramin yaron da bai san komai ba, ko ina ya samo su ma oho. Daga gani ya yi amfani da talaucinsu ne ya saka su aikin. Shigowar Dr. Labaran da Dr. Firdausi ya saka Sultan miƙewa yana matsawa baya. Dakta, ashe kana nan. Miƙa masa hannu Sultan ne suka yi musabaha, sannan ya ce, ina nan, okay. Amarya, ya jikin naki, da sauƙi? Akwai abin da ke miki ciwo? Kaina, okay, zai daina a hankali. Kallonta Sultan ne ya ga tana yamutsa fuska tana cije baki, sai ya maida dubansa wajen Dr. Firdausi ya ce, Dakta, tana buƙatar bacci kamar. Ok, dama za a mata allurar da za ta huta sosai. Nurse Fati za ta shigo da su yanzu. Ok, thank you, doctor. Fita ta yi bayan ta duba abin da za ta duba, ta yi wa Amra BP da sauran abin da ya dace. Kamar wanda magana ta fisgo daga bakin shi aka yi magana da tun ɗazun yake son tambaya. Amma yana tsoron abin da Dr. Labaran ɗin zai ce. Dr. Safwan fa. Dr. Safwan fa. Alhamdulillah za mu ce tunda an samu nasarar tsaida jinin kuma an cire bullet ɗin. Abu ɗaya yanzu ake buƙata shine jini, saboda ya yi losing jini da yawa. And he is still unconscious, za mu dai ga abin da Allah zai. Dama ba a saka jinin ba? Ya faɗa yana kallon dakta ɗin hankalinsa a tashe. No, an ɗauki sample na jinin nashi an kai lab, za a yi test, sannan na faɗa wasu baba su tsaya don a yi test ɗin su karɓa a samo jinin da sauri. Ba a san blood group ɗinsa ba ka san. Wannan ai emergency transfusion ne, ya za a tsaya wasa, dakta? Ka san sabon tsarin asibitin tun bayan wancan case ɗin da aka samu na yaron nan da aka sa ma wrong jini da aka yi amfani da ID card ɗinsa wajen ganin blood group ɗin nasa. Ashe ba daidai ba ne, a ƙarshe ya rasa ransa. Oh, oh Allah. Ya juya da sauri ya fita ya nufi blood bank ɗin, yana tafiya kamar zai harɗe saboda sauri. Ya rasa abin da yasa ake samun irin wannan negligence wasu lokutan a asibitocinmu. Yana isa ya karɓi blood bag ya yi sauri ya kai lab ɗin. AB plus ne shi, haka ma Safwan. Blood group ɗinsu ɗaya don bai manta sanda suka yi ba lokacin za su shiga school. Ya tuna a lokacin bayan sun karɓo result ɗin suna dubawa Safwan ya ce, kaga ashe ma har blood group ɗinmu ɗaya ne. What a coincidence, Sultan ya magana yana kallon result ɗin. Ikon Allah kenan. Kaga duk wanda yake neman jini a cikin mu sai ɗaya ya bashi. Ɗaga idon sai yana kallon yadda jinin ke taruwa a bag ɗin, yana kuma hasaso halin da Safwan ɗin yake ciki. Halin rai ko mutuwa.
Gaba ɗaya ji yake yi kamar bai taɓa shiga aji da sunan koyon karatun likitanci ba. Kamar ma babu komai ma akan nasa sai tarin tashin hankali da tunanin halin da Safwan ɗin yake ciki. Baya jin ko allura aka bashi a yanzu zai iya yi wa mutum, balle su bada magani ko aiki. Yana kwance bayan sun gama ɗaukar jinin sun fita yana hutawa kafin ya tashi Adnan ya zo kansa ya tsaya. Gaba ɗaya shi kansa Adnan ɗin a hargitse yake balle shi. Yana tsaye har ya gama hutawa sannan ya tashi. Adnan ɗin ya taimaka masa suka fito daga ciki suka jera a tare zuwa main building ɗin, sannan suka ƙarasa inda su Abba suke. Lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar asuba, masallaci suka wuce kai tsaye bayan Adnan ya leƙa Amra ya ga tana bacci. Bayan sun yi sallar sun dawo, Daddy ya ciro wayarsa da ya ji tana ta vibration a aljihunsa. Ya san mama ce kuma tun dare take kira, amma sai ya kasa gaya mata komai. Ya tura mata da saƙon zai iya kaiwa dare bai dawo ba. Abin ya matuƙar ɗaure mata kai. Haka ta ci gaba da kiran Safwan shi ma, amma shi gaba ɗaya wayar ta sama switch off. Abin da ya ƙara tasar mata da hankali kenan. Har ta kasa rintsawa tana tunanin abin da zai sa Daddy kwana a wani waje kuma ya ƙi ɗaga wayar ta ma, balle su yi magana. Dole jikinta ya bata akwai matsala, shi yasa tana yin sallah ta sake kiransa. Dan zuciyarta ta gaza ɗaukar abin da shaiɗan ke ta raya mata. Matsawa kaɗan Daddy ya yi ɗaga wayar gami da sallama, "Don Allah me yake faruwa ne? Hankali na ya kasa kwanciya. Ina jin kamar babu lafiya, wani abin ya samu Safwan ne. Don Allah kar ka ɓoye min, kina ji na? Ki kwantar da hankalinki. Mu muna asibiti ne, Safwan ya ɗan gamu da tsautsayi amma." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, me ya samu Safwan ɗin? Ta fashe da kuka tana miƙewa tsaye, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai samu lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashe wayar ya girgiza kansa, ya san dama dole ne ta shiga tashin hankali, shi yasa ma kawai ya ce mata ta dawo ɗin. Dan ya san ba ma yarda za ta yi ta zauna a gidan ba. Sai dai bai san zuwan nata abin da zai haifar ba. Bai san ta yadda za ta kalli abin ba. Baya so ta zo ta sake saka Sultan a cikin wani tashin hankalin. Wannan na yanzu ma kaɗai ya ishe shi. Kusan a tare mama suka iso da Sa'afura, har lokacin babu wanda ya san halin da Safwan ɗin yake ciki. Sun shiga sun duba Amra da ke ta bacci, suka fito suka rufe mata ƙofar saboda dakta ta ce tana buƙatar hutu saboda kanta. Kasancewar Amra a asibitin ya saka mama ta gane me ya faru da Safwan. Sosai ta shiga yin kuka tana faɗar maganganu. Maganganun da suka sake saka Sultan a cikin matuƙar damuwa, da ƙyar Daddy ya samu ta yi shiru sai kuka da take. Ƙasa-ƙasa su Umma na bata baki. Ana cikin haka Anta Amina ta kira ta kamar ba za ta duba ba. Ganin Amina ce ya sa ta tashi daga kiran. Ta tashi ta ɗaga kiran tana kuka, "Lafiya yaya?" "Amina, Safwan ne kidnappers suka harbe shi. Yanzu haka ba mu san halin da yake ciki ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Jiya. Wayyo Allah. Allah ya bashi lafiya, bari zan kira ki yanzu, bari na duba ko za a samu flight sai mu taho da Umaima da Umma. Ki kwantar da hankalinki, Allah zai bashi lafiya, amin. Katse kiran ta ta koma wajen da ta taso ta zauna. Fitowar doctors ɗin daga ɗakin ya saka duk suka miƙe suka yi wajensa. "Dakta, ya jikin nasa, ya farfaɗo? Ku ci gaba da yi masa addu'a, duk da akwai numfashi a tare da shi, amma yana cikin critical condition. Addu'ar ku kawai yake buƙata a halin yanzu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka haɗa baki, matan suka ci gaba da kuka, mazan kuma suka matsa baya suka jingina da bango suna addu'a. Sultan da ya ji wani dum a tsakiyar kansa, ya yi saurin bin dakta ɗin. "Dakta, dakta." "Na'am dakta, ya masu jikin?" "Alhamdulillah, Allah ya ba su lafiya, amin ya Allah. Dakta, me kuke gani game da Safwan?" "Ito, ka san dai ba za mu fito fili mu ce wa iyalan mara lafiya ba zai rayu ba, ko mu faɗa musu abin da zai tada musu hankali. Amma maganar gaskiya Safwan baya responding. Ka san da matsalar heart ɗin nan tashi. Dole abin zai sake zama complicated. Ga jinin da ya rasa, I cannot say enough, amma kai ma dakta ne. A very good one ma. Ka shiga ka gan shi, ka duba report ɗin da Dr. Labaran ya rubuta." "Shikenan dakta, thank you, Allah ya bashi lafiya." Ya wuce shi. Kasa motsawa daga inda Sultan yake yi, ya ji kamar an sare masa gaɓoɓinsa. Da ƙyar ya ja ƙafafunsa a hankali ya kai su ɗakin, ya tura ƙofar kamar mai jin tsoro, tsoron abin da zai tarar. Da wani irin yanayi yake kallon wanda yake kwance a gadon asibitin wanda yake amsa sunan Safwan ɗinsa. Ya wata iriyar rama ta ban mamaki, ga wani mugun fari da ya yi wanda kallo ɗaya zaka masa kasan babu wadataccen jini a jikinsa. Numfashinsa da ke sama sosai ya kalla ta jikin oxygen ɗin da ke maƙale a hancinsa. Fuskarsa ta sirance sosai, leɓen bakinsa ya bushe ya yi fari fat.
Riƙe gefen gadon Sultan ne ya durƙushe a wajen, kuka na taho masa, kukan halin da Safwan yake ciki, kuma duk a dalilinsa, a dalilin son farantawa birnin zuciyarsa. Yes, ya san yana da buƙatar iyayensa a kusa da shi, musamman da ya tabbatar da wanzuwarsa a doron ƙasa. Ba wai mutuwa suka yi ba, amma da a ce an ba shi zaɓi, tun farko an ba shi zaɓin haɗuwa da su ko shigar Safwan ɗin wannan halin, to tabbas zai zaɓi ya haƙura da su ɗin, saboda Safwan ɗin. Babban dalilin da ya saka cikin faɗawa har Amra abin da ya shirya da tafiyarsa, duk dan kar su shiga ciki, duk dan kar wani abu ya same su ne, sai gashi komai ya juya masa. A lokacin da yake farin cikin samun asalinsa, a wannan lokacin ne kuma yake baƙin cikin halin da Safwan da Amra suka shiga saboda shi. Gani yayi ya motsa, ya tashi da sauri yana son gaskata abin da idonsa yake gani. Da gaske motsin yayi. Yana kuma ci gaba da ƙoƙarin motsa jikin nasa duk kuwa da ciwon da yake jiki. Safwan ya kira sunan shi ganin yana ƙoƙarin buɗe idonsa. Da yana motsawa ya tsaya cak, sai kuma ya wani nishi mai ƙarfi sannan ya buɗe idon ya ɗora su akan Sultan da ke tsaye a gabansa a rikice. Ya shiga ƙoƙarin haɗa magana. Maganar da ke fitowa daga can ƙasan maƙoshinsa. Kar ka yi magana, kar ka ce komai. Ya riƙe hannunsa ƙamƙam ya shiga duba shi yana son tabbatar da komai daidai. Sultan, na gode, na gode sosai da duk kulawarka gare ni. Ka yi ɗawainiya da ni tun muna yara har yanzu ba ka daina ba. Ka daina magana, kana hurting kanka. Ba ka buƙatar yin magana, ka yi shiru don Allah. Don Allah ka bani na ce wani abu. Ba za ka sake magana ba sai na baka dama. Ya ce yana ci gaba da duba shi. Shigowa duk suka yi. Mama ta karaso da sauri tana kuka, Safwan sannu kaji, sannu. Ta riƙe hannunsa tana kuka sosai, kukan yadda ya zama a cikin kwana ɗaya kacal. Mama. Ya yi mata murmushi kaɗan wanda ya tsaya iyakan lips ɗinsa kawai. Na'am, ni ce, Safwan sannu, Allah ya baka lafiya. Matsawa baya Sultan ne ya saka bayan hannunsa ya goge fuskarsa. Dakta ne suka shigo da sauri, Dakta Labaran fara faɗar shigowar da suka yi dukkaninsu. Babu kuma wanda ya je ya kira su. Da ya farfaɗo, fita duk suka yi aka bar Sultan da ya riƙe hannun Safwan ɗin. Duddubawa suka sake yi, Sultan na kallon su, sun daɗe suna tsaye a kansa suna bincike. Kafin Dr. Labaran ya fita ya bar Dr. Osas da wani Dr. Bashir suna ci gaba da duba shi. Dr. Labaran na fita Safwan ɗin ya fara tari sosai. Tarin da ya saka Sultan miƙewa tsaye yana mamaki da tsoron abin da ya kawo tarin. Sosai tarin ya ci gaba da ƙaruwa wanda ya saka su Dr. Osas a cikin tashin hankali suka rufe a kansa. Amma jini ya fara sosai aman jini ya fara sosai kamar zai amayar da kayan cikinsa, riƙe shi Sultan ya tsoro na cikarsa. Idonsa ya yi masifar kaɗawa ya yi wani irin ja. Jijiyoyin kansa duk sun fito waɗau suna harba jini da sauri da sauri. Ƙoƙarin tsaidawa Safwan tarin suke, sai dai abin nasa kamar ma gaba-gaba yake. Kamar wasa sai ga wasu manyan doctors har da su Dr. Ahmad duk sun zo, su wajen bakwai a kansa har da Sultan, duk da shi babu abin da yake yi, babu kuma abin da yake aikatawa, sai bin su da ido kawai yake. Kamar ma bai san abin da yake faruwa ba ko kuma shi ma ya samu wata babbar matsalar a kansa. Don ko juya kan baya iya yi saboda yadda yake masa ciwo. Sun yi iyakar ƙoƙarinsu da za su iya, sun yi duk yadda suke tunani da hasashe, amma babu wanda ya iya da abin da Allah ya hukunta. A hankali gaɓoɓin jikinsa suka dinga sakewa, suka saki gaba ɗaya suka tsaya cak, suka daina aiki gaba ɗaya. Sai a lokacin Sultan ya samu wani ƙarfi, ya ture Dr. Ibrahim ya kan Safwan ɗin. Safwan, Safwan, ka tashi don Allah kar ka yi min haka. Ba zan iya ɗauka ba, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, don Allah kar mu yi haka da kai, ka tashi. Rike shi Dr. Labaran ya yana ƙoƙarin ƙwacewa, ya saka ƙarfi sosai ya matse shi yana son faɗa masa magana amma ya ƙi sauraron sa. Ƙoƙari suke dukkaninsu ya saurare su amma gaba ɗaya jinsa da ganinsa sun ɗauke, sai gashi zai zube. Suka yi saurin tallafarsa aka ɗora shi a ɗayan gadon suka shiga bashi taimakon gaggawa. Miƙewa mama ta yi zumbur ta hanyar ɗakin Daddy ne ya saurin riƙe ta ya girgiza mata kai cike da tausayin halin da take ciki. Ya san tana son Safwan son da bata taɓa yi wa wani irinsa ba, ya kuma san yadda take fama duk lokacin da wani abu ya samu Safwan ɗin. Shi ya sa ma yanzu da Safwan ɗin yake a halin da babu wanda zai iya faɗan me zai faru, yake tausayinta sosai, irin tausayin da ya ji a wasu lokuta da suka shuɗe a lokacin da ba su samu haihuwa ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki bar su su yi aikinsu, mu ci gaba da addu'a, insha Allahu zai samu sauƙi. Kin ga fa wajen su nawa ne a ciki, mu yi addu'a kawai.
Komawa ta ta zauna, amma ta kasa tsaida kukan da take, kukan da duk wata uwa da ɗanta ya samu kansa irin wannan tashin hankalin za ta yi. Farkawar Amra ya saka duk suka tafi ɗakin. Taimaka mata Umma ta ta zauna ta jingina a fulo, kowa ya mata sannu. Mama tana duba ta, ta koma can ɗakin da Safwan yake ta zauna ta bar su. Tana zama ‘yan uwanta mata suka zo, su ma suka zauna tare, duk aka yi jigum ana jiran tsammani. Daɗewar likitocin a ciki ya ƙara tashar da hankulansu, kowa da ka gani addu'a ce ɗauke a bakinsa. Da gudu Dr. Bash ya fito, suka tashi gaba ɗaya suka yi wajensa. "Dakta, ya ake ciki don Allah? Sai dai ku yi haƙuri." Ya ce musu ya wuce da sauri ya ɗauka wa Dr. Ahmad abu, ya dawo ya wuce su ya shiga ciki. Rike mama aka yi da wani mugun jiri ya kwashe ta, saura kaɗan ta faɗi a wajen, Allah ya taimaka suka riƙe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Sai ta shiru bata sake cewa komai ba, kawai ta shiga bin ƴan uwan nata da ido da suke kuka, amma ta kasa magana. Ki yi kuka don Allah, ki yi kuka ko za ki samu sauƙi. Kar ki ce za ki kume, don Allah ki yi kuka. Anya da gaske suke? Ta ce tana kallon ta. Sai kuma ta dafe kanta. Sai dai ku yi haƙuri. Kenan ya mutu? Haka likitan nan yake nufi ko? Ta sake tambaya tana kallon su, tausayin ta ya saka kowa har waɗanda suke kusa da wurin zub da hawaye, sai kawai ta dinga juya kanta da sauri da sauri tana girgiza kai. Bai kamata ya mutu ba. Safwan ya sha wahala gaba ɗaya rayuwarsa a jinya ya yi ta. Tun haihuwarsa kawo yanzu bai ji wani daɗi ba. Kullum a wahala yake. Ya kamata a ce shi ma ya yi rayuwa irin ta kowa. Bai kamata ya mutu ba. Da sauri Anty Farida ta rufe mata baki, don Allah ki yi shiru, kar ki yi saɓo. Zafin mutuwa ba zai saka ki yi saɓo ba. Allah ne ya halicci Safwan. Ya ɗaura masa jinya ba wai don baya son sa ba. A'a, sai don ya gwada ƙarfin imaninsa da namu. Yanzu kuma da ya karɓi abinsa, ba mu da hurumin tambayar dan me, domin shi ya fi mu son sa. Na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru. Ta shiga faɗa tana girgiza kanta, astagfirullah, ta dinga maimaitawa. Sai a sannan kuka ya zo mata, ta durƙusa a wajen ta shiga yinsa a hankali ba tare da ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.